Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a wannan tasha tamu mai albarka, wato The Caliphate Hub. Bidiyon mu zai bayani ko zai tsokaci dangane da abin da ya shafi Facebook monetization. Menene Facebook monetization? Abin da Facebook monetization wata hanya ce ta ƙirƙirar wani abu wanda ta wannan hanyar za a rinƙa biyan ka kuɗaɗe da za su rinƙa zuwa gare ka, wanda kamar tsari ne irin na YouTube, wanda idan ka ɗora videos ka cimma wasu criteria, tsarurruka da sun ka ɗora, wanda in ka cika waɗannan sharuɗɗa za a rinƙa biyan ka. To su ma Facebook sun zo da wannan tsari wanda za su rinƙa biyan mutane wayannan kuɗaɗe idan har ka cika wasu ƙa'idodi da sun ka shar'anta. Daga cikin tsaruka da Facebook suka sanya wanda dole sai ka kasance ɗaya daga cikin ka cika waɗannan sharuɗɗan gaba ɗaya guda huɗu. Ɗaya daga cikin tsarukan shine ka kasance ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashen guda takwas da Facebook ta ba da ta yarje ma ta sahale ma, wato ƙasashe takwas da za su ci wannan gajiya a nahiyar Afirka, wanda Najeriya na ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe guda takwas, wanda akwai ƙasar Morocco, akwai ƙasar South Africa, akwai ƙasar Egypt, wanda a baya su ne ke cin wannan gajiya. A yanzu kuma Najeriya na ɗaya daga ciki, sai Kenya, Ghana, Tanzania da kuma Uganda. Sai kuma abu na gaba na biyu kenan, wato content policy. Content policy dole ya zamana kana biyar tsaruka na Facebook wanda suna da wani tsari wanda ba su yarje ma kowa don ya sanya bidiyo ko rubutu ko hoto mai tayar da hankalin al'umma ba. Wanda kamar misali akwai bidiyo na jini ko bidiyo na halbin bindiga, wannan sound ɗin ko kuma murya ba a buƙatar jin su. Kai tsaye Facebook za ta saukar da wannan bidiyo naka idan har ka sanya shi. Sai kuma abu na gaba, wato na uku, shine ya kasance kana da followers mutum 5,000, wanda idan har kana da waɗannan 5,000 followers shine sharaɗi na uku da idan ka cika shi kana da 5,000 followers, kada ya zamana kana sabon account. Idan kana da sabon account dole ya kasance sai ya kwana 30. Sai kuma abu na huɗu kuma na ƙarshe wanda ya kasu gida biyu. Abu na farko da Facebook suke buƙata shine ya zamana videos ɗinka an yi musu kallo 60,000 minutes, minti 60,000. Da kuma abu na biyu shine ya zamana kana da videos guda biyar waɗanda sun kasance ko live ka yi su ko ka ɗora su normal video ne ka ɗora mai tsawon waɗannan mintuka waɗanda dai zai samu waɗannan mintuna guda 60,000. Idan har ka samu waɗannan, to ka riga ka cika sharuɗɗa da Facebook suke buƙata. Ku biyo mu a bidiyon mu na gaba inda za mu yi bayani dangane da abin da ya shafi hanyoyi da mutum zai bi domin ya shigo cikin waɗannan tsaruka da Facebook suka kawo, ta hanyar da shi ma zai kama samun waɗannan kuɗaɗen da Facebook za su rinƙa biya. Ba wai ya rinƙa ɗora videos haka ɗai ga banza ba, ba tare da tunanin cewa ya ƙirƙiri wani abu da zai amfana tai ba da kuma al'umma ba. Wassalamu alaikum.